Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ƙasaitaccen littafin namu mai suna Buri Ɗaya, wanda Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanto muku shi a cikin wannan tasha taku mai suna Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Cikin wani irin jin daɗin da ya jima shekara da shekaru yana jira, ya ɗaga takardunsa da suka gama kammaluwa ya ce, "Finally, Dila will be the richest business tycoon da babu kamarsa daga yanzu." Kallon familin yi da dukkansu kowa ya samu cikar burinsa, musamman Am da ya kawar da Zaki wanda shine matsalarsa da mom ɗinsa. Zil na karanta wasu takardu ta ce, "A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Before mu bar ƙasar gobe, akwai wani aiki da ya kamata mu ƙarasa don rufe matsalar da muka magance ga baki ɗaya, saboda kar ta ɓullo mana a gaba." A tare da Dad da Am suka kalle ta, ta aje takardun tare da kallon su kai tsaye ta ce, "Familin Zaki, matarsa in particular, saboda hankalina bai kwanta ba. Tunda na ji kun ce yana da mata, I just cannot take any risks, saboda matar da aka kashe wa miji abar gudu ce. Saboda dole a rufe chapter Zaki ga baki ɗaya." Kallon Am Dad ya yi tare da ɗauke gira ɗaya ya ce, "You heard your mom?" Ɗaga kai Am ɗin yayi yana cewa, "Done." A hankali yake buɗe idanuwansa, wannan karan tsaf yake ganin komai har idanuwansa suka gama buɗewa. Ya dinga ƙarewa ɗakin kallo tare da ɗaga hannunsa da ƙyar a hankali ya dafa gefen cikinsa da ke masa ciwo tare da rintsa ido ya saki wani irin nishi ya fara ƙoƙarin tashi zaune. Yana ƙoƙarin miƙewa tare da dafe gefen cikinsa ya ji buɗewar ƙofa. Da sauri ya ɗauki wata blade ɗin asibiti da ke cikin kayan dressing ɗin ciwonsa da ke gurin. Ya yi shirin soke wanda zai shigo. Da sauri Dr. Sayyid ya ja da baya yana cewa, "Hey, easy man, saurara, ka ajiye blade ɗin. Ni ba wanda zai cutar da kai ba ne. Idan za ka tuna, ni ne na ɗauko ka daga asibitin Dila lokacin da kake neman fita hayyacinka, bayan yaran Am Dila sun kunna wa ɗakin da kuke wuta." Dafa gefen cikinsa yana rintse ido saboda zafin ciwo da zuciyarsa ke ci da wutar fishi da wani irin rage da bai san yana da shi ba ya ce, "Wallahi ni ne ajalin Dilas da." Kasa ƙarasawa yi saboda wata irin azaba da gefen cikinsa yake yi. Ya rintsa ido ya sake buɗe jajayen idanuwansa da fushinsa ke ƙanƙantar da su ya ce, "Burina ɗaya ne, yanzu ni ne downfall na Dilas." Saurin riƙonsa Dr. Said ya yi ganin ciwonsa ya fara jini ya ce, "Sanin hakan ya sa na ceto ka, saboda son samu wanda zai taya mu cika burinmu na ganin Dilas a ƙasa." Cikin juriya Jeje ya zama jikinsa yana nufar ƙofa ya ce, "Ina buƙatar magana da Zaki yanzun nan. Ba na iya tsayawa ban yi magana da shi ba, dole zai san wa ya turo Kebi ya kashe ni. Saboda na ji maganar Am kafin su kashe mu ya ce idan suna son samun full control na Zaki sai sun kawar da ni. Zaki ya kamata ya san wannan yanzu." Da sauri Dr. Said ya sha gabansa tare da cewa, "Idan dai Zakin da na sani kake magana, to sai ka yi haƙuri." Ya kasa faɗa masa yayi saboda jin nauyin zancen don bai san alaƙarsu da juna ba. Yana jin nauyin ya ji rasuwarsa a bakinsa. Da wani irin zafi Jeji ya zame ya fice, duk da dare ne sosai bai yi la'akari da hakan ba, ya nufi ƙofa yana neman hanyar fita. Duk yadda Dr. Sayid ya so hana shi fita, saboda yanayin da yake ciki, ya kasa. Dole ya jawo mota ya saka shi suka fita, ya nufi inda Jeje ɗin ya ce masa, duk da ya gane gidansu Nadiya ne, sai dai bai ce masa komai ba. Ƙarfe 2n daren gidan ya yi tsit, sai dai gidan babu wanda ya yi wani dogon bacci saboda sam yanzu ji suke ba su da wani dogon tsaro bayan na Allah tun da yaran Zaki suka watse. Yau hakan nan ta je ɗakinsu ta yi kwanciyarta bayan ta shimfiɗa rigarsa a jikinta, ta rufe idanuwanta, hawaye na bin gefen fuskarta. Kamar daga sama ta fara jiyo motsi cikin gida, da kamar kuka ta tashi zaune tare da sakkowa, gabanta na ɗan faɗuwa, ta lalubi makunnin wuta za ta kunna sai ta yi tuntuɓe da wani sabon takalminsa da ta gama ajiyewa gabanta ta yi kallo ɗazu. Sai ba ta tsaya kunna wutar ba, ta lalubi takalmin ta ɗauka Tana ɗagowa ta ji kamar ihun Iya Talatu. Sai kawai ta buɗe ƙofar ɗakin a hankali, ta fito tana tafiya a hankali ta nufi cikin gidan. Ta sa ƙafarta ciki ta ji an jawo ta baya da ƙarfi tare da toshe mata baki. Dr. Sayyid ya yi saurin haska mata fuskarsa, yana ɗora hannu a bakinsa alamar ta yi shiru kar ta motsa. Sai ya haska mata fuskar wanda ke riƙe da ita. Tana ganinsa sai ta zaro ido, sai kuma ta fara rufewa alamar za ta suma. Ya yi saurin jijjiga ta yana cewa, "No, no, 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 yanzu ki buɗe idanuwanki." Jin motsi suka yi saurin lafewa bayan ƙofar soro cikin duhu. Amdila ya shigo tare da yaransa ɗaya. Dama yaransa huɗu tuni suka shigo gidan suka fito da su Zainab. Kallon tsana ya watsa su Dattiya da ko ɗago kai sun kasa yi. Kafin ya kalli Zainab da ke tsiyayar hawaye ya ce, "Matarsa dama muka zo kashewa, kamar yadda muka yi masa kashewar wulaƙanci yana ci da wuta har ransa ya fita. Ita ma za mu ɗanɗana mata azaba kamar yadda muka ɗanɗana wa mijinta." Cikin tsananin kuka irin na uwa, Iya Talatu ta ɗago ta kalli Zainab, ta buɗe baki za ta yi magana. Zainab ta gangaro da hawaye tare da girgiza mata kai akan kar ta faɗa musu ba ita bace matarsa. Da ido Am ɗin ya yi wa yaransa alama suka ja masa Zainab ɗin, iyayenta na kuka suna riƙe ta suka ƙi sakinta. Ba imani ya sa bindiga ya daki kan Dattiya, take yanke jiki a gurin, bayan kansa na jini. Iya Talatu kuwa duka sosai suka yi mata, ita ma ta suma a gurin. Suka ja Zainab ɗin ɗaki, su dai su Nadiya sai ƙarar bindiga suka ji. Bata san sanda ta ƙwace da gudu ba tare da ƙwalla ƙara. A mugun firgice dukkansu su Am ɗin suka fito, ya ce, "Akwai wani a gidan, ku kamo shi, wallahi a kashe shi a duk inda aka cin masa, ku yi sauri." Da gudu su Jeje suka jawo Nadiya, ganin za ta kawo musu matsala. Ya sa Jeje ɗaukar ta tsab suka gudu, ko mota ba su tsaya shiga ba saboda za a iya ganin su. Gudu suke yi sosai, ba su san ina suka saka ƙafafunsu ba, har suka ɓulla titin bayan layi. Sai kawai suka hango wata mota tafi a guje, da sauri Dr. Sayyid ya ƙarasa, saura kaɗan motar ta bi ta kanshi, aka yi saurin taka birki. Direban motar ne kawai ya fito, tun bai yi magana ba suka faɗa motar, shi ma ganin haka ya shiga suka fita da gudu. Wani airport suka nufa, sai dai suna isa jirgin da wanda ke cikin motar zai bi ya riga ya tashi. A hankali wanda ke cikin motar daga baya ba su ma wani lura da shi ba saboda Dr. Sayyid a gaba ya faɗa, Jeje da ke ɗauke da Nadiya suka faɗo baya. Cikin wata irin kwantacciyar murya ya buɗe baki ya ce, "Mu je site na bi private jet." Dukansu a tare suka kallo gefen ƙuryar motar daga baya jin muryar da ba su taɓa tsammani ba. Sai dai ganin mai muryar ya sa dukansu sake ɗauke wuta saboda tsantsar kamannin zaki da muryarsa da ke gabansu. Sai dai wannan shi dattijo ne sosai, amma duk da dare ne kuma cikin tsananin tashin hankali suke, suna iya hango hutun da ke tattare da shi. Nadiya da tuni dama ta suma, Jeje da shi ma ɗinkin ciwonsa ke jini sosai yake jin wata irin muguwar azaba, ya girgiza ta da ƙarfi yana kiran sunanta da ƙyar cikin dauriya. Jin abu mai ɗumi na bin jikinsa da alama kuma daga jikinta abin ke fitowa. Shafo na jikinsa ya ɗago hannunsa ya ga jini, gabansa ya yi mugun faɗuwa. Ya kalli Dr. Sayyid da shi ma ya shiga sabon ruɗu, ya kasa magana kafin shi ma ya sake buɗe baki. Idanuwan Jeje ɗin suka fara rufewa, duk jarumtarsa da daurewar da yake abin ya ci ƙarfinsa, haka idanuwansa suka rufe ya sume a gurin. Dr. Sayyid ya juyo ga baki ɗaya bayan tare da riƙo hannun Jeje ya ji pulse ɗinsa, cikin sauri ya saki ya lalubo hannun Nadiya ya riƙe yana jin pulse ɗinta, ya ɗago da sauri ya kalli mutumin cikin tashin hankali ya ce, "Sir, she is pregnant. Muna buƙatar zuwa asibiti cikin gaggawa idan muna son tsayar da bleeding ɗin." Cikin tsananin zafi da ɓacin rai tare da wani irin raɗaɗi da ke fitar muryarsa da fuskarsa ya ce, "Ko za ka rasa ranka, you better save this baby, saboda laifinka da sakacinka sun yi wa rayuwata mummunan illa. Sayyid, how could you ever hide this from me? Bayan ka san me na turo ka kai, amma ka bari na rasa the most precious things a duniya. I will never forgive you for that, Sayyid." Kai tsaye ya ce wa driver, "Mu je site ɗin, a daren nan zan bar ƙasar nan. Idan mun shiga jet, you better stop the bleeding."
Murya na rawa da rashin gaskiya tare da fargabar halin da Nadiyar ke ciki. Dr. Sayi ya buɗe baki ya ce, "Sir, ba za mu iya barin ƙasa a wannan halin da take ciki ba. Dole ina buƙatar ba ta wasu injection yanzun nan." Wani kallo ya watsa masa cikin tsananin zafi da tafasar da zuciyarsa ke yi masa na rashin ɗansa ƙwaya ɗaya tal a duniya ba tare da sun haɗu ba. Ya danne ɓacin ransa saboda kar a biyu ya rasa ɗansa ya zo ya rasa jikansa. Kai tsaye ya ce wa direba su je gidan Dr. Sayyid ɗin. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa gidan, sai dai sanin ya baro matarsa a can, su Am za su iya ganowa su biyo sa gidansa, sai ya fito daga motar da sauri ya shiga gidan ya fara tattaro duk wani abin buƙata mai mahimmanci tare da fasfot ɗinsa da takardunsa tare da magunguna da allurai, ya fito da sauri suka wuce. Cikin motar jikinsa na rawa da sauri ya haɗa ruwan injection ya yi mata guda huɗu, sannan ya haɗa na Jeje shi ma da sauri ya yi masa. Sai dai shi yana yi masa ya farfado yana sakin wani gurnanin nishin azaba, yana ƙoƙarin buɗe baki yana tambayar ya Nadiya. Direct airport suka nufa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi cuku-cuku saboda girma da kuɗinsa, suka bi flight ɗin tsakiyar daren zuwa Lagos. Bayan sallar asuba har gari ya yi haske suka sauka Lagos. Wata ƙatuwar babbar jeep ta zo ta ɗauke su ta private exit inda babu wanda ya gansu suka bar airport. Wani ƙaton mansion da ya ninka na Dilla da suka sani kusan sau biyar suka shiga. Sai da suka wuce gate uku kafin suka isa main harabar gidan. Dama tun a can suka yi ordering nurses guda uku mata daga Primus Private Hospital. A take cikin gaggawa aka shiga da Nadiya saboda har lokacin bata farfado ba, sai dai bleeding ɗin ya tsaya baki ɗaya. Jeje ma ciki aka yi da shi, duk da ya farfado bai iya tsayawa ya miƙe saboda gefen cikinsa. Securities ne suka buɗe wa mai gidan ƙofar mota, sai a lokacin ya fito fuskarsa babu annuri ko ɗaya. Ya wuce yana amsa gaisuwar shi da kai ya yi ciki. Direct katon bedroom ɗin da yake falon ya nufa inda aka kai Nadiya, sai dai bai shiga ba, ya tsaya tsaye tsakiyar falon yana kai da kawowa cikin wani irin tsananin ɓacin rai na shekaru da yake zaburo masa. Tabbas saboda kada dawowarsa ga ɗansa ya zamo haɗari ga rayuwar gidansu ga baki ɗaya, ya sa ya ɓoye kansa ya nesanta kansa da ɗansa. Da ya san haka za ta faru, tabbas da ya fito sun yi gaba da gaba da Dikko. "Sir." Sai da ya kira sunansa cikin sanyin murya, kansa a ɗan sunkuye cike da ladabi, ya ɗago ya kalle shi, murya cikin sanyi ya ce, "I'm really sorry, sir. Mun shawo kan matsalar Nadia, the baby is safe now. Komai ya yi normal insha Allah. She is just need to rest. Sai dai a yanayin da take ciki gaskiya I can assure the safety of the baby saboda her BP is very high." Kallonsa ya yi tsawon mintuna kafin ya juya ya yi falonsa ya zauna cikin ɗan ɓacin rai ya ce, "Jabir fa?" "Shi ma insha Allah na masa wani ɗinkin, nan da 48 hours zai ji sauƙin zafin gurin sosai." "Sayid, tell me, me yasa ka ɓoye min abin da ke faruwa?" Gyara tsayuwa ya cikin jimami da takaicin tsananin damuwar da yake hangowa ga mutumin da ya zamo tamkar uba a gare shi ya ce, "Sir, dama ko da na gama binciken na gano Zaki shine wanda muke nema. Na yi maka email na hotonsa da duk bayanai na, yana yi wa dukku aiki. To a lokacin ne ya zo min da buƙatar nema wa Nadiya lafiya. Kuma abin da ya sa muka buƙaci kuɗi daga gare shi masu yawa, saboda mun yi tunanin hakan zai sa ya je ya nemi aiki da kansa, wanda na san samun aikin zai sa ya daina wa dukku aiki. Sai dai abin da ban sani ba shine yanda ya samo kuɗin, kuma a ranar da aka yi aikin, a ranar koma menene ya faru. Lokacin da labari ya fito a kansa da yi wa ƙasa sata, a ranar na je na ga IG. Na ba shi 1 million a kan case ɗin saboda ba na son ma ka je hankalinka zai tashi, kuma hakan zai sa ka bayyana kanka, wanda lokacin da ka tsara hakan bai yi ba tunda akwai gabar da kake jira ka bayyana kanka. To abin da ya bani mamaki shine yanda wuta ta tashi a daren, kuma babban abin mamakin da zargi shine IG ya ce min a daren daman suka yi planning sakin Zakin. Sai dai kafin su isa wutar ne ta kama, and unfortunately." Shiru ya kasa ƙarasawa, a hankali ya furta, "Ka yi haƙuri, Allah ya ji kansa." Miƙewa ya bai tsaya sauraron bayanan ba, ya haye stairs Don kuwa wata irin masifa ce Dukku ya takulo wa kansa shi da familin nashi bai sani ba. A cikin daren washe gari ta farka da wani irin tsananin ciwon mara da zabure-zabure wanda ya tsorata nurses ɗin. Da sauri suka ɗauki waya suka kira Dr. Sayid. Hankali tashe ya ƙaraso nan suka haɗu duba ta, yana addu'a da fatar shock ɗin da ta shiga kar ya yi affecting bebinta da lafiyarta, saboda shock ne da high BP suka haɗu lokaci ɗaya. Har asuba suna abu ɗaya, da ƙyar suka shawo kan matsalar, ya yi mata allurai ta yi bacci. Dafa goshinsa ya cikin tsananin tension yake kallonta kafin ya kalli nurse ɗin ya ce, "Please, after 30 minutes give her antiperspirants." "Ok doctor," ta faɗa ita ma cikin tausayin Nadiyar. Fita ya je ɗakin Jeji, shi ma ya ji sauƙi sosai, sai dai wani irin fushi da zafin da ke cinsa, sam jijiyoyin jikinsa da na kansa sun firfito, wanda har fushinsa ke ba wa Dr. Sayyid tsoro, irin burin fansar da yake hangowa a idanuwan Jeje ɗin. Cikin nutsuwa da tsananin kwarjini, mai gidan ya shigo ɗakin Jeje ɗin. Dr. Sayyid na bayansa tare da mai aiki da ta shigo da abinci cike da tire ta aje a bedside drawer ta juya ta fice. Kallonsa Jeje ke yi babu ko kyaftawa saboda ganin zallar kamanni da kwarjini irin na sarkinsu da ke tattare da mutumin. Baya tantama wannan shine mahaifin sarki, saboda dama zakin bai da tabbacin shin mahaifinsa mutuwa yayi ko kuwa da gasken shi ɗan fyaɗe ne, kamar yadda su da dama yake tsintar zancen gurin kawunsa. Bai taɓa tambayar mahaifiyarsa ba waye babansa har ta rasu, saboda zai zamo tamkar cin fuska ne a gare ta. Shi yasa ya cire maganar a ransa, ko da shi ɗin ɗan halak ne, wannan tsakanin mahaifiyarsa ne da mahaliccinta. Irin kallon da Jeje ke masa ya sa ya matso gabansa tare da miƙa masa hannu a hankali ya furta, "Alhaj Aliyu Neo Noah, Congressman, Sterling City, United States of America, kuma ni ne mahaifin marigayi Aliyu Haidar Zaki." Jajir idanuwansa Jeje suka yi, ya rintsa ido suna ƙara yin ja, ya jijjiga kai yana son daura kukansa, sai dai sam ya kasa, ya durƙushe ƙasa tare da sakin kukan mutuwar zakin da ke hura wuta a jinin da ke gudana cikin jikinsa tun daren jiya. A hankali jikinsu ya yi sanyi, cikin dauriya Dad ɗin ya ce, "Fitar duka za ka ji sauƙi, duk da na san Dukko ya yi mana giɓi mai girma a rayuwa da ba za mu iya cikewa ba ta yin ajalin zaki." Kuka sosai Jeje ya yi, amma sam ya kasa jin abin da ya tokare masa ya faɗa, ya ɗago da ƙyar ya ce, "Har abada abin da nake ji game da mutuwar sarki ba zai faɗu ba, sai ranar da na ga ƙarshen zalunci da mummunan ƙarshen dealers ga baki ɗayansu." Juyawa Dad ɗin ya yi shi ma cikin danne nasa fushin ya ce, "Ƙarshensu na zuwa Jabir, kar ka damu. Zan mayar da rayuwar Dukku shafaffiya a tarihin masu arziki. Zan mayar da shi mabaracin da ko suturar sawa bai da ita a jikinsa insha Allah." Miƙewa Jeje ya ce, "Dukko Zil Am, na yi alkawarin ganin mayar da asusun arzikinsu daga zero mai yawa zuwa zero ɗaya tal. Yadda kuka cutar da mu cikin zamba da aminci ta fuskar amintaka, a haka zan cutar da ku ta fuskar zamba da aminci." Kallonsa Dad dai cikin jinjina kai tare da ƙaunar Jeje ɗin, saboda tabbas ya ji dukkanin bayanin irin so da ƙaunar zaki ke wa Jeje tamkar jininsu ɗaya. Ya rasa ɗansa, sai dai dukkanin abin da ɗansa zai masa ya san magajinsa zai masa. Ya yi alkawarin sai ya zubar da Dikko ta hanya mafi ciwo da zafi, don haka alkawarinsa na nan, shi da Jeje burinsu ɗaya ne. Lokacin da Nadiya ta farka sosai hankalinsu ya tashi, saboda dai iya bincike da abin da Dr. Sayyid ya binciko, shock ɗin ya taɓa ƙwaƙwalwarta, dole a mayar da ita asibiti. Hankalin Dad da Jeje ya yi matuƙar tashi, nan Dad ɗin ya sa aka fara cuku-cukun neman musu biza don a kai ta asibiti. A nan is very risky, Dukko ya wuce duk inda ake tunaninsa zai iya gano su. Cikin sati guda komai ya kammala, suka ɗaga zuwa US, a Sterling City suka sauka. Nan aka yi asibiti da ita, gashi abin ya fara taɓa lafiyar cikinta. Dole suka tattara komai suka aje don ganin ta samu lafiya, gashi dukkansu kowa yana tsananin ƙaunar cikin. Baya son abin da zai same shi. Kash masu saurare, a nan za mu tsaya a cikin wannan littafin naku mai suna Buri Ɗaya.
Wanda taku Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanta muku a cikin wannan tasha taku mai farin jini, wato Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Za ku iya samun sababbin shirye-shiryenmu ne kaɗai ta hanyar danna subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri, za a sanar da ku. Ga masu tambaya ko kuma sharhi, sai su ajiye mana rubutaccen saƙo, wato comment. Mu kasance da ku a shiri na gaba. Mun gode. Masu sauraro.
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na, wayo ƙauna.